Gidan Rina, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da manan suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Gidan Rina, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda sannan ta nufi upstairs. Ba ta yi wata doguwar tafiya ba ta iso wani dogon corridor, rooms ne birjik suna facing ɗin juna. Hankali take duba ɗan ƙaramin allo da ke ɗauke da rooms numbers, har ma ta yi nasarar gano room ɗin da suke ciki. Hankalinta kwance ta yi knocking. Wani mutum ne mai matsakaicin tsawo, fuskarsa lulluɓe da face mask. Ƙwari idanuwansa kawai kake iya hangowa, ya buɗe mata ƙofa ta shiga ɗakin. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Jidda Aliyu, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a ƙarƙashin ta sadaukar da labarin kacokam ɗinsa ga masoyanta, ɗumbin masoyanta da suke faɗin duniya, a madadin rubutun da ta yi na labarin. Sannan ni kuma a madadin karatuna na sadaukar da shi ga ɗumbin masoyana da suke faɗin duniya ne ma har ila yau, kamar yadda na sanar da ku. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a littafin da ya gabata. A littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kawai daga inda muka tsaya. Rigar jikinta ta fara cirewa ta jefa bisa gado. Ta nemi gefen gado ta zauna yayin da jarumi ke safa da marwa daga farkon bangon gabas zuwa bangon yamma. Ya naɗe hannaye a bayan shi. Zai kyau ka nemi wuri ka zauna, mu yi magana da ke gabanmu. Cewar mamma tana nuna masa ma kusa da ita da ɗan yatsanta. Cikin kakkausar muryarsa mai cike da ban tsoro ya ce, "Ba zan zauna ba, Zaituna, har sai kin faɗa min mata ya ma kika yi sakaci har asiri da ke jikin Muhammad ya karye, har yake na ƙwarin gwiwar ma nema wa Aliyu aure. Kar ka yi min wannan banzar tambayar, jarumi, saboda bana da amsar ta. Kawai ka nemo min mafita, ba wai ka tsaya kana dawo da hannun agogo baya ba." Kukan kura ya cafke makoshinta, ya shaƙe ta kamar ma zai raba ta da ranta. Tsananin azaba ya sa mamma kwantawa, ya bi ta ya haye ruwan cikinta, sai da ya ga ta kusa daina motsi sannan ya sake ta, ya sauka daga kanta. Yayin da tari ya turnuƙe ta, da ƙyar ta iya tashi zaune, robar ruwan faro ya ɗauka a firij ya jefa mata. Jikinta na rawa ta ɓalle murfi ta kafa bakinta ta sha rabin ruwan, duk ya biya zube mata a jiki. Cikin angry voice ya ce, "Ki shiga taitayinki, wallahi idan kika saka raina ya ɓaci, wallahi kin sani ban da mutunci. Bana ɗaya daga cikin mutanen da ke jure rashin rainin hankali. Tsayuwar rainin hankalin tsohuwar kilaki irin ki. Idan haka ma ki natsu, wallahi ki saurari irin asara da kike ƙoƙarin ki janyo mana." Ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske mamma ta haɗe da shafar wuyanta da ke ji tamkar ma an ɗaure mata shine da igiya. Yayin da idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir, a fusace jarumi ya ci gaba da cewa, "Duk wurin malamin da na je magana ɗaya ce, tabbas sai Aliyu ya yi aure, don haka ma ba ma da zaɓi illa ma mu kashe yarinyan bayan auren. Sai abu na gaba, muddin ma kina so haƙar mu ta cimma ruwa ko, to dole sai kin hana Aliyu kusantar yarinyar. Malam ya gaya min muddin ma suka yi tarayya komai namu to ya rushe, duk wani wahala na tsawon shekaru 28 ya rushe." Hannun shi ya saka a pocket ɗin rigar shaddar da ke jikin shi, ya ciro wasu baƙaƙen layu guda biyu. Kallon su kawai yayi sai ga banka ya faɗi, ya miƙa wa mamma, "Ki binne su daidai wurin da kika san ma Aliyu zai taka." Hannunta na rawa ta karɓa ta shiga jujjuya su a hannunta. Sake ɗauko wata batta yayi, wacce ma aka lulluɓe ta da fatar damisa. "Wannan kuma ki turare shi, idan ma kika inda kika san Aliyu ma zai shaƙi ƙamshin sa. Kar ki sake wani kuma ya ji ƙamshin sa face Aliyu. Kin ji ko?" Gyaɗa kai ta yi kafin nan ta gyara zama, muryar ta ba ta fita sosai saboda shakar da yi mata. Ta ce, "Ba ka yi min gamsasshiyar bayanin maganin na menene ba." Shiru yayi kamar ma ba zai magana ba. Daga bisani ya zauna kusa da ita, ya dafa kafaɗarta, ya yi ƙasa da murya tamkar mai raɗa ya ce, "Amfanin wannan magani shine mazakuntan Aliyu zai mutu mutus. Ko da tsirara ya ga mace ba zai taɓa jin sha'awarta ba. Kar ki manta sihiri da ke jikinsa na tsanar aure ne da tsanar mata, ba na sha'awarsu ba. Ki sani kasancewar Aliyu da wannan yarinyan a waje ɗaya, dole wata rana zai ji sha'awarta. Idan ma har ya haɗa shimfiɗa da ita, daga ni har ke kashinmu ya bushe. Don haka ki kiyaye." "Shikenan, idan wannan ne jarumi baka da matsala, zan yi." "Da kyau yar gari, sai ki tashi ki tafi. Na gama magana, sai dai fa idan wani emergency ya taso zan neme ki." Miƙewa ta ta saka rigarta da black shirt ɗinta, ta kuma zura wannan abun nan nata. Ta ɗauki guzurin shaidan da ya bata a handbag ɗinta. Da misalin ƙarfe 5 na yammaci, Aliyu yana zaune ne a ofis ɗin shi. Ya duƙufa akan system ɗin shi, aiki kawai yake sosai babu kama kafan yaro. Aka yi knocking ɗin ƙofa. "Yes," ya faɗa ba tare da ya kalli mai shigowa ba.
Sakatariyarsa ce Esther ta shigo cikin girmama ta ce, "Sir, Jamal ne ya zo, ka san da zuwan shi, a shigo da shi?" Sai a lokacin ya ɗaga kai, ya ɗaga daradaran idanuwansa masu masifar tafiya da imanin ya mace, ce, "Ki shigo da shi mana." "Okay sir," ta faɗa haɗe da juyawa. Bata jima da fita ba, Jamal ya shigo, hannunsa ya miƙa wa Aliyu suka yi musaba, kafin nan ya ja kujera ya zauna. "Ya ake ciki ne abokina? Tun jiya fa ya kamata mu tattauna zancen barista, sai dai farashin wadataccen lokaci ya hana mu zama ma har mu tattauna a kanta." Ƙayataccen murmushi Aliyu yayi, ya mayar da laptop ɗin shi gefe, ya kalli Jamal a natse ya ce, "Gaskiya babu laifi, barista tana da kyau sosai, kuma da alama ma tana da kyan hali, sai dai fa ban ji santa ko kankani a cikin zuciyata ba, bana jin ma santa ko kaɗan ya shiga raina, kawai dai yanayin shigarta da yadda ma take magana ya burge ni matuƙa. Amma a haka zan daure na aure ta tunda dai an riga da an mallaka min ita, bani da zaɓi, dole ne na bi zaɓin mahaifina." Jamal ya murmushi tare da jinjina zancen abokin nashi, ya gyara zaman shi yana duban Aliyu cikin sanyin murya ya ce, "Ina gani tunda har dai ka amince, wannan ba wani damuwa ba ne, duba da biyayya ce za ka yi wa mahaifinka, na tabbatar insha Allahu za a samu nasara. Ina so dan Allah ka ɗauki zancen da muhimmanci, kada dan Allah ka yi halin ko oho da lamarin barista, ka ji ko? Ba mamaki ita ma biyayya ce kawai za ta yi wa nata iyayen. Ina roƙonka dan Allah abokina da kai abin da ya kamata, kar ka kuskura ka watsa ma yarinyar nan ƙasa ido, kamar yadda ta yi biyayya kai ma kai biyayya, dan Allah dan Annabi ka kula da ita." Tabe baki Aliyu yana jin yana yatsa na fuska. "To ni ma me nawa ne a ciki ma da kake wani roƙona? Dadi ya ce in shirya na je na ga yarinya, na kuma je, bayan na dawo na shaida mishi ta yi, sai dai fa gaskiya ban nuna mishi bana son ta ba. Yanzu ne kawai lokacin biki kawai nake jira." "Ba damuwa abokina, idan ma da rai da lafiya to 2 months ai kamar gobe ne, yanzu yaushe ma za mu sake komawa wajenta? Ba na so a samu matsala daga gare ka, kaji?" Cewar Jamal yana duban Aliyu din cikin jaddadawa. "Gaskiya yanzu bana da lokaci, akwai ɗimbin ayyuka a gabana, kuma ma me mu yi amfanin mazariya gun yarinyar da bana da ra'ayinta. Ina ce sai in kana son mace ne kake ɗaukin ta da kuma rawar jiki akan ta ko da kuma son ganinta. Gaskiya hakan bai dace ba abokina, ka dai duba lamarin nan. Ko da zuwa end of this month ne ya kamata mu kai mata ziyara, yarinyar tana da kirki matuƙa kuma yarinyar za ta yi mutunci." "Shikenan Jamal, zan duba na gani, amma a halin da ake ciki yanzu bana da lokaci, sai mu jira zuwa ƙarshen wannan watan ɗin da mu kalla kamar yadda ka faɗa." "Babu damuwa abokina, kai dai ƙoƙari ka ji, ka ƙoƙarta." Dariya Aliyu ya a taƙaice ce, "To na ga alama dai kai da barista fa taku ta zo ɗaya, dan na ga alamar kana bayanta." Dariya Jamal yana mai miƙa ma abokin nashi hannu suka kashe suka yi dariya. To, Adamawa, Yola. Barista Amina tare da Barista Zara suka jero suna tafiya daga cikin magistrate court nasu court 3. Barista Zara ta dubi Barista Amina ta ce, "Babes, ya haɗuwar ku da Aliyu ta kasance? Hope dai guy ɗin ya yi miki ko?" Murmushi Barista Amina ta yi ta ce, "Ba laifi, ya amsa sunan shi namiji, yana da kyau sosai da cikar ƙwarjini, ya haɗu irin haɗuwar da kowace ƴa mace take da buƙata. Ya yi miki kenan ko?" "Ba laifi gaskiya, karo na farko ma a rayuwata da na ci karo da ɗa namiji da na ji farar ɗaya ma ya kwanta min a rai." Ta ƙarasa magana tana tunowa da fuskar Aliyu ɗin, "Masha Allah, yaro mai kyau. Haka nake son ji daga gare ki babes. Fata na dai Allah ya haɗa kawunan ku, ya haɗe ku, duk wata fitina da ke ciki al'amarin nan Allah Ubangiji ya katse shi." "Amin babes, na gode." A kwana a tashi asarar mai rai. Yau gashi aure saura sati 3 bikin Aliyu da Barista Amina. Zuwa wannan lokaci abubuwa da dama fa sun faru, daga ciki akwai masu daɗi akwai kuma akasin haka yanayin rayuwa. Kuɗaɗe masu kaurin gaske Dadi ya ware ya ba kanwar shi Salma ta je Dubai ta haɗo wa Aliyu kayan lefe na gani na faɗa, ta ci mutuncin naira ba kaɗan ba dan kan ta kashe sosai. Dadi dai bai saka mamma a cikin hidindimun bikinta ba, asali ma bata san ma da zancen lefe ba, sakamakon yadda ya ga tana nuna adawarta akan auren a fili. Tun abun yana bashi mamaki har ya dawo ya bashi tsoro, lokaci ɗaya ya sanarwa Salma zancen. Ita ce ma ta bashi shawara ya dinga ɓoye mata duk wani abun da ya shafi zancen auren na Aliyu har zuwa lokacin da za a yi bikin, saboda ba san ma meye manufarta ba. Nan take daɗin yayi na'am da shawarar Salma, saboda shi kanshi lamarin na masifar ɗaure mishi kai. Akwati 12 Salma ta haɗa har da ma tsadaddiyar mota aka kai ƙirar, ban san sunan motoci ba, da ma na tambayi momina ne sai ta faɗa min. Lokacin da aka kai lefe gidan Barkin ya yi faɗa sosai da cewar shi baya son bidi'a, da ƙyar dai dangi suka shawo kan shi ya amince akan a karɓi kayan lefen. Kun san dai wannan ɗan bororon ya tsufa. Barista Amina kwance akan gadonta ta yi zurfi a tunanin Aliyu, a buɗe ya biya ɗaure mata kai akan Aliyu, ya kuma jefa zuciyarta cikin tunani shine ma tunda Aliyu ya zo sau ɗaya bata ƙara jin ɗuriyarsa ba. Sai bayan ya tafi ta zauna tana nazarin sa.
Gashi har yanzu an kawo kayan lefe gidansu. Shin ma me hakan yake nufi? Anya kuwa Aliyu yana son ta? Da yana son ta, to me ya hana shi ya kula ta? Waɗannan su ne tambayoyin da ta rasa ma wanda zai bata amsar su. Ta ja tsaki, ta ɗauki filo ta matse gam a ƙirjinta, ta ɗan girgiza kanta cike da haushin kanta. Ta tuna da halin da ta tsinci kanta a ciki game da Aliyu, domin dai tun daga ranar da idanuwanta suka gan shi sai tunaninta ya canza, zuciyarta ta bijiro mata da wani al'amari mai wuyar fassarawa. Tsundum ta tsunduma a begen Aliyu, alhali shi ɗin ma bai san ma tana yi ba. Ba ko shakka ta san ta kamu da soyayyar shi mai zafin gaske, duk da tana da labarin bai cika zama ma wuri ɗaya ba. Shi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, aƙalla a ce yana kiranta a waya ko da gaisawa ne sai ko bai mata firar soyayya ba, ai ya kira ta ya ji lafiyarta. Yaushe ma ya ga nambar ki da zai kira ki? Wani ɓangare na zuciyarta ya ce da ita. Yanzu a haka za su yi aure, alhali ma bai da lokacinta, bai damu da ita ba, kenan ma hakan za su yi zaman aure kenan. Wayyo Allahnta. A karo na biyu ta sake jan tsaki. Cike da takaici zuciyarta sai raɗaɗi yake mata sosai, take jin zafin kanta yadda ta shiga damuwa akan mutumin da bai ma san tana yi ba. A sanye ta miƙe ta shiga bathroom sakamakon kiran sallar magariba da aka fara. Lagos, Nigeria. Aliyu na zaune a ofis ɗin shi da ke Lagos, ayyuka sun masa yawa ba kaɗan ba, duk da yau dai ya samu sassaucin aikin nasa. A matuƙar gajiye ya jingina bayan shi ga jikin kujera da yake zaune a kai, a hankali ya zare socks ɗinsa. A hankali ya zare glass ɗinsa da ke manne a ƙwayar idanuwansa tare da lumshe idanuwansa. Wayar shi ta yi ringing har ma ta tsinke bai ɗaga ba. A karo na biyu ta sake ringing sai da ta kusan tsinkewa ya miƙa hannuwansa ya ɗauka ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Ya yi picking ya kara wayar a kunninsa. "Hello," ya faɗa cikin ƙasan maƙoshinsa. "Ka ci gidanku, Sultan. Na ce ka ci gidanku." Babu shiri Aliyu ya ware idanunsa ya kuma gyara zaman shi sakamakon muryar Daddy da kidodin kunnen shi. "Dad, ina wuni?" "Ban sani ba, ban san inda wunin take ba." Cikin shagwaɓa Aliyu ya turo baki gaba yana cewa, "Daddy, I'm sorry. Duk da ban san ma laifin da na yi ba, ka yi haƙuri ka ji." Faɗa sosai Daddyn ya shiga yi mishi ta hanyar ma cewa, "Kar ka maida mutane ma banza banza mana. Eh, sau ma nawa ma ka je Yola wurin Amina bayan ma zuwanka na farko?" Tsaki tsuke fuska yayi kamar ma Daddyn yana ganin shi. Ya ce, "Daddy, I'm too busy, ban ma samu zuwa ba, ayyuka ne fa suka min yawa fa shi yasa. Amma duk lokacin da na samu sassaucin aiki zan shirya in je, amma kuma Daddy sai nake ganin ma ko ma ban je fa zan iya aika PA na Kamal a madadina. Sai ta yi mishi list ɗin na abubuwan da take da buƙata ko kuma nawa zan." "To hell with you. Baka da kuɗi. Banza sha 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 wanda bai san abin da yake ba." Daddy ya katse shi cikin fushi. Daddy ya ci gaba da cewa, "An gaya maka komai ne kuɗi ke iyawa? An gaya maka komai ne kuɗi ke siya? An faɗa maka duk abubuwan da kake tunani kuɗi na iya sayan su ne? Sha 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 kawai. In fact, yarinyar nan ba 'yar matsiyata ba ce. Ita kanta mai kuɗi ce, balle ma a je ga iyayenta. Mara tunani kawai. Yadda kake tinƙahon ubanka mai arziki ne, ita ma nata uban mai arziki ne. Ina so ka jingina zancen kuɗi a gefe, ka natsu, ka san ma me kake yi, saboda kai ba ƙaramin yaro ba ne, da hankalinka da tunaninka, shekarunka sun wuce ka tuna haka." Aliyu kamar zai fashe da kuka ya shafa sumar kanshi kafin nan ya ce, "Kai haƙuri Daddy, I don't mean to hurt you. I'm just trying to tell you how busy I am, but I'm sorry, dan Allah ka ji Daddy? Zan yi ƙoƙari gobe na biyo morning flight na yi weekend a Yola. Dan Allah ka ji? That's my favorite boy. Haka nake son ji gadanga. Ka ji ko? Ha ba gadangana. Ai haka nake so na rinka ji daga gare ka. Yaran nan baka jin magana, kana sa raina na ɓaci a kanka." Kafin Daddy ya sake magana ya katse kiran haɗe da jefa bisa fayil ɗin da ke gaban shi, saboda ya san shi kenan Daddy ya ji daɗi tunda dai har ya ji Daddy ya fara masa kirari. Ya tsura wa wayar ido yana girgiza kafar shi. Zazzafan ajiyar zuciya ya haɗe da jin haushin Daddy, ganin ma da ƙarfi Daddy ya ji yana so ya maƙalƙale masa auren yarinyar nan da baya ma jin santa a ƙasan zuciya, amma yanzu ɗan abu kaɗan ya har ya yi farin ciki. Zuwa wannan lokacin ya ci a ce ma Daddy fa ya jinginar masa da namijin ƙoƙarin da ya yi ma na amincewa ma da auren. Ya ci a ce ma ya yaba masa da ya ƙyale shi ma ya ji da ƙuncin marar raɗaɗin da zuciyarsa take mishi na an masa auren dole. Ya Daddy ma yake so yi da rayuwarsa ne eh? Shi mutum ne fa da baya son damuwa ko kaɗan, sai ma gashi stress yana so ma yi mishi yawa. Ya jima shiru yana nazarin abin da ya kamata ya yi, ya san tabbas bashi da mafita, dole ya je Yola, musamman ma yadda ya ɗaure kanshi har da ma wani cewa ma zai weekend a can.
Ya zama mishi fa wajibi dole ya je ko baya so, in dai yana son zaman lafiya tsakaninsa da mahaifin shi kuma ya faranta ma daɗinsa. Ya ɗago kan ya dubi wristwatch ɗin shi da ke hannunsa, sannan ya miƙe tsaye ya ɗauki wayoyin shi ya bar ofis ɗin, duk da yana da tarin ayyuka masu matuƙar muhimmanci a nan cikin garin Lagos. Abuja. Mumma ta fito daga apartment ɗinta, jikinta sanye da buba ta material black and golden color. Kai tsaye apartment ɗin Maryam ta nufa. Daidai ƙofar shiga main falo ta tarar da wata 'yar kyamurmuran yarinya, ko in ce kyamurmuran mata, tana jiranta. A barka da fitowa, Hajiya. Yauwa Ruki, shigo daga ciki ki ganta, kwanan kwanan nan jikinta ya fara sauƙi sosai. Mumma ta faɗa tana wucewa gaba. Ruki na biye da ita, tun daga main falo za ka fara jin gurnaninta. Tsakin Mumma ta ja. Wata ƙofa ta nufa ta sanya ke ta buɗe, wani irin masifaffen wari ne bugi hancinta, babu shiri ta toshe hancinta da tafin hannuwanta. Cikin fushi ta shiga ƙwala wa Inna Laraba kira. Inna Laraba? Inna Laraba fa! Da gudu gudu Inna Laraba ta fito daga bedroom ɗinta dan kwalinta ma a hannu. Cikin yanayi na tsoro ta ƙaraso, gani Hajiya. Wannan wani irin wari ne ke fitowa daga ɗakin nan? Jikin Inna Laraba yana rawa ta shiga ɗakin. Maryam na takure a jikin bango, sai fisgar gashin kanta take tana wani irin gurnani, bakinta na fitar da minyau mai yauƙi, ƙafafuwanta da hannayenta ɗaure da sarƙa, abun gwanin ban ma tausayi. Cikin rashin tsoro Inna Laraba ta nufi wajenta, ta shiga duba ta, ta gano ko kashi ne ta yi. Ɗago ta ta yi ta nufi bathroom da ita, ta tsaftace mata jiki haɗe da sauya mata kaya, ta fito da ita bisa gado ta zaunar da ita. Ta ɗauki tissue ta goge inda kashin ya ɓata, ta yi mopping ɗin, ta feshe air freshener, sannan ta ce, "To mamma." Sannan fa Momma da Ruki suka samu suka shiga. Duk da haka ma fa sai wani ya tsine fuska Momman take yi. Cikin ɗaure fuska Momma ta dubi Inna Laraba ta ce, "Inna, ba muri, likita za ta duba ta." "To," cewar Inna Laraba tana mai ficewa daga ɗakin. Dab da Maryam Momma ta tsaya ta ɗago haɓarta cikin zallar rashin imani ta ɗauke ta da mari, sai da ta kai kwance sai kawai ta rufe ta da duka, tana yi tana surfa mata zagi, "Shegiya tsinaniya, muddin ina raye kin dinga ganin bala'i da masifa har ƙarshen rayuwarki. Ba dai kin ƙi ki mutu ba tsawon shekara 28 ina azabtar da ke ko? Da yake ran kare ne ma da ke, kin ƙi ki mutu, ki hutar wa kanki, ni ma in huta. To tunda dai kin kafe, to ni da ke mu zuba mu gani. Dan halaka fasa, shegiya mai taurin ka, mai taurin rantsiya." Ta ƙarasa magana tana huci tamkar kumurciyar macijiya. Dafa kafaɗar ta Ruki ta yi cikin sigar rarrashi ta ce, "Don't worry Hajiya, komai yana da lokaci. Tunda kika iya jure ma zama da ita na tsawon shekaru 28, kisan ma ba zai miki wahala ba, kin ji? Ba na so na kashe ta ne da kaina Ruki, na fi so ma ta wahala ta kashe ta. To kin ga ba wanda zai zarge ni." "Haka ne Hajiya, you are too smart." Dariya mun mata cike da jin daɗi an yabe ta. Yi maza maza dan Allah Ruki ke mata allura. Haka kawai 'yan kwanakin nan ma fa da aka daina yi mata alluran nan ba ta fara acting like normal mutane fa. Kin ko gama wani abu mai sauƙi ba wani abu mai sauƙi ba ne ba fa na bata ta warke. Dan ma haka daga yau ma fa ki dinga yi mata alluran. Saboda haka dan ina tunanin kar a zo a samu matsala ta warke ba tare da mun sani ba. Murmushin mugunta Rukin ta yi ta buɗe handbag ɗinta ta fito da wani vaccination. Sai da ta cika sirinji ta kama hannun Maryam ɗin, wacce ma tun lokacin da mamma ta jingine ta take kwance lamo kamar ma mai bacci. Ga jijiyar hannu Ruki. A jijiyar hannu Ruki ta yi mata allura, ko motsa ma bata yi ba, cikin abun da bai ma wuce 30 seconds ba ta yi bacci. Wani mushirikin murmushi mamma ta yi tana ƙarewa Maryam kallo, sannan ta juyo ta nufi ƙofar fita yayin da Ruki ta mara mata baya flat ɗinta suka nufa. A main falo suka tarar da Tima zaune tana wasa da yatsun hannunta kamar ma mai lissafi. Mamma ta dube ta ce, "Tima, me kike yi ne a nan? Ba na hana ki zama a falon nan ke kaɗai ba. Ina Zizi da Minat da suka bar ki ke kaɗai?" Har mamma ta gama zuba mata tambayoyin bata kalle ta ba, sai wasan ta take da yatsunanta. "Tima, magana nake da ke fa." Wani irin ɗagowa ta yi da idanunta sun yi jajir sai ka ce ma abin da aka zuba wa barkono. Ta miƙe zubur ta miƙe wajen mamma da sauri sauri ta ja da baya cikin wata rikitacciyar murya ta ce, za ta zo tabbas, tana gab da zuwa. Ita ce za ta tona rijiya mai ɗauke da macizai da kunamu, ta fito da jar ƙasa. Ta fito da jar jakka mai ɗauke da kundin sirri. Tana gama magana ta juya ta nufi ɗakinta, ta yi bakin ƙofa Ta bugi kofan da ƙarfin gaske. Mamma da Ruki suka bi ta da kallo. Girgiza kai Mamma ta yi cikin rashin ɗaukar maganar Tima da muhimmanci, ta nufi sofa ta zauna, wacce ke kallonta ta tuno ta nuna wa Ruki ita ma ta zauna. Hajiya, ina tausaya ma Tima wallahi, har nake gani kamar ma zunubin da kike aikatawa ne yake bibiyar ta. Mutuke fuska Mamma ta yi kamar ma bata taɓa dariya ba. Hakan yasa Ruki ta sha jinin jikinta. Duk da haka sai da Mamma ta nuna mata ƙofar fita da ɗan yatsanta. Tashi maza Ruki, ki fice min daga gida. Aiki kike min kuma ina biyan ki maƙudan kuɗi, bana son wasa. Daga yau sai yau ina gargaɗan ki, kar ki sake min kutse a cikin al'amurana. Duk duniya bana da babban maƙiya irin mai faɗa min gaskiya. Kin ji na faɗa miki. Allah baki haƙuri Hajiya na. Ya isa, ya isa da Allah, ki riga da ma kin ɓata min rai, ki fita kawai sai gobe kin zo. Miƙewa Ruki ta saki takalminta ta fice. Takaicin wulakancin da Mamma ta yi mata ya shiga har cikin ranta. Kai, na gaji da zarya tsakanin Abuja to Yolan nan fa. Ni ba jirgi nake bi wannan uban gargadan hanyar nan, haka nake tafiya da gajiyan jiki. Ban da kuɗin jirgi kuma sai tafiya nake a mota, kun san dai hanyar nan ba kyau ko? To, amma dai duk da haka na yi haƙuri, gane a Yola. Misalin ƙarfe 12 na rana jirgin da Aliyu ya shigo ne ya landing. Direban su na Yola ya kira ya ɗauko shi daga airport ɗin gidansu da ke nan Yola ya sauka. Ya yi wanka ya shirya, masjid ya fara wucewa, ya yi sallar Juma'a daga masallaci. Ya wuce gidan Uncle Suraj ɗin. A nan ya ci abinci, suka shiga tattauna zancen business. Duk lokacin da Uncle Suraj ya ɗauko zancen auren shi sai ya shashantar da zancen ya kama zancen kasuwanci. A nan ya yi sallar la'asar, kafin nan ya yi sallama da Uncle ɗin ya nufi gidan su Barista Amina. Barista Amina ta kammala shirin ta tsaf cikin Arabian gown ash color, ta yi rolling ɗan siririn veil orange color, ta fito sakale da handbag ɗinta ita ma kalar orange, ta yi masifar kyau. Da yake Ummi ta fita shi yasa ma ta leƙa ɗakin mai aikin su Asabe, ta ce ko da Ummin ma ta riga ta dawowa to ki faɗa mata na fita salon, zan je gyaran gashi. Gudu gudu ta fito saboda daga wurin salon ma tana so ma ta biya gidan Barista Zara Ladan tun kafin ma ta ƙarasa parking lot ta yi using remote ɗin ƙofofin motar ta suka buɗe. Ta shiga ta yi ma motar key ta yi reverse. Ta nufi gate sai gate ɗin ma a buɗe, wata dalleliyar mota ƙiran jeep ta shigo. Dole ta yi reverse ta koma baya ta bata wuri ta wuce, a tunaninta ko ɗaya daga cikin guest ɗin Abba ne. Wani abun takaici, babu kowa a gida, dole ta tsaya ta yi entertaining ɗinsu. Ta kashe motar haɗi da jan tsaki, alamar ma za a ɓata mata lokaci. Ta buɗe ƙofa ta fito yayin da baƙin ma suka yi parking. Direba ne ya fara fitowa ya buɗe wa Aliyu ƙofa ya fito, sai ta yi turus. Tabbas ta shaida fuskar Aliyu. Cikin salon tafiyarta mai ɗaukar hankali ta isa wurin shi. Fuskarta ɗauke da sanyayyar murmushi. "Sannu da zuwa," ta faɗa kamar mai koyon magana. Cikin husky voice ɗin shi ya ce, "Yauwa, mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau, ya su Momi?" "Lafiya ƙalau suke, masha Allah." Juyawa ta yi wajen gateman ɗin, ta ya fito shi da hannu. Cikin azama iso ta ce, "Ka shiga da baƙo falon baƙi, ina zuwa." Ta ƙarasa magana haɗe da nufar cikin gida. Ta ƙwala wa Asabe kira ta taya ta haɗa mishi abinci da drinks. Ta dubi Asabe ta ce, "Ɗauki ki kai masa dan Allah Asabe, ki ce mishi ina zuwa, kin ji?" Bayan Asabe ta kai mishi abinci ne ta dawo ta leƙa ɗakinta ta ce ta kai mishi, sai dai iya juice ɗin ya sha, ya ce ya ƙoshi da abinci. "Shikenan Asabe, dan Allah ki mayar min da abincin kicin." Ta miƙe ta isa gaban dressing mirror ta gyara fuskarta, ta feshe jikinta da Arabia performance, sannan ta fice cikin sanyayyar muryarta ta yi sallama, ya amsa can ƙasan makoshinsa. Sai da ta zauna a sofa da ke facing nashi sannan ta sake gaida shi, ya amsa a tsanake. Shiru ya biyo baya, kowannensu da abun da yake sakawa a cikin ranshi. Wayar shi ta yi ringing, hakan ya sa ta ɗago ta saci kallon shi. Ya yi receiving call ɗin, cikin tsadadden turancinsa yake magana da business partner ɗin shi. Tsawon 30 minutes ya ɗauka yana waya kafin nan ya katse kiran ya ɗan saci kallonta daidai ita ma ta ɗago ta kalle shi, karab idanuwansa suka sarƙe. Wani irin ƙwarjini ne na musamman ƙwayar idanuwan shi ta yi mata fiye ma da farkon ganinta da shi. Kamar ma daga sama ta ga ya sake mata wata ƙayatacciyar murmushi, wani irin sanyi ne ya ratsa ta tun daga tsakiyar brain ɗinta har ma zuwa tafin ƙafarta. Ita kanta bata san lokacin da ta mayar masa da martanin wannan murmushi nashi fa. Cikin salon maganar shi mai cike da yanga da aji ya ce, "Barista, Da fatan ma za a yi min afuwa, kasancewar kin gani daga sama ma ban sanar da ke zuwa na ba, kawai kika gani daga sama. Wannan ya faru ne a dalilin rashin sanin phone number ki. Dan Allah ki haƙuri da rashin gani na, ayyuka ne suka min yawa, fatan za a min afuwa. Yanzu dai dan Allah ba ni digit ɗinki, gudun ma kar a koma gidan jiya ko na ƙara miki laifi. Ya ƙara shi magana yana shafar gemun kanshi alamar ya san bai da gaskiya. Ta sadda kanta ƙasa, fuskar ta ɗauke da yalwataccen murmushi. Ta shiga karanto masa numbers ɗinta duka huɗu. Kai, duka biyu da take using da su. Ya shigar da digit ɗin a wayar shi, ya yi saving da barista 1 da kuma barista 2. Ya kira numbers da wayoyin shi a lokaci ɗaya, phones ɗinta guda biyu, babba da ƙarama, suka yi ringing. Ta kai dubanta ga wayoyin. "Ni ne, ki saving numbers ɗina," ya faɗa kamar ma mai koyon magana. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba, haka kuma bata kalle shi ba. Shiru ya biyo baya na tsawon wasu daƙiƙu. Ganin za su ɓata lokaci a banza, shi kuma babu abun da ya fi ba shi muhimmanci irin lokaci, saboda kowace daƙiƙa tana da matuƙar amfani a wurin shi. A cewar shi, idan lokaci ya wuce shi kenan ba zai taɓa dawowa ba, shi yasa ma yake matuƙar mutunta lokaci. Don haka ya gyara zama, duk da shi ɗin ma ba wani gwanin surutu ba ne, amma kuma ya zama dole ya yi shi a gaban barista sakamakon fahimtar da ya yi mata ita gwana ce a fagen miskilanci. Sosai yake mamakin yadda zaman su zai kaya shi da ita, kowa baya magana, dole ne ma ya koya mata magana. Yi gyaran murya kamar mai shirin kiran sallah, ya ce, "Barista, maganar ki tsada ne fa da ita. Ko ya kike presenting case a court oho?" Yadda ya karasa magana yana riƙe haɓar shi, ya yi masifar bada dariya kamar wani mai shirin kallon TV. Har ma bata san lokacin da ta saki dariya mai ƙaramin sauti ba, har ma tana haɗawa da rufe fuskarta da tafin hannuwanta alamar ta ji kunyan suɓucewar dariyan ba tare da ta shirya hakan ba. Shi ɗin ma murmushi ya ci gaba da cewa, "Ko dai ma har yanzu ma fushi ake da rashin zuwa na akan lokaci?" Girgiza kanta ta yi, ta kalle shi da ragowar murmushi a fuskarta ta ce, "A'a, Allah ni ba fushi nake ba, duk abin da ka faɗa ma ai ina saurara, kuma ma na fahimci bayaninka kuma na ma uzuri. To amma ai baki ce da ni komai ba, duk da ma haƙuri da na bayar ma, anya ma ko barista kin haƙura ma, ko dai na nemo fefa da biro ne na rubuta miki I'm sorry ma sau 1000." Zaro golden eyes ɗinta ta yi haɗe da furta, "Rufa min asiri yallaɓai, ni asuwa da zan baka wannan ɗanyen aiki. Ke barista mana masu murɗe gaskiya ta koma ma ƙarya, murɗe ƙarya kuma ta koma gaskiya." Turo baki ta cikin shagwaɓa da ita kanta ma bata san ta iya shi ba. Abunka daga sangartacciya ta ce, "Ni gaskiya ba haka nake ba. Ka je ka bincika sosai za a gaya maka bana ɗaya daga cikin masu aikata wannan aiki, sai dai in kuma aka sai aka samu. Wannan kan ma ba zan maka musu ba saboda ɗan adam ajizi ne." Dan taɓe baki yayi ya ɗage girar ido yana kallonta, wanda hakan ba ƙaramin masifar ƙara masa kyau yayi ba. Yace, "Gashi nan dai yanzu ina baki haƙuri, kin haƙura." Ta ɗago ta dube shi da yalwataccen murmushinta har sai da dimple ɗinta ma duka biyu suka lotsa. Hakan ya sa kyawun fuskar ta ya ƙaru. Cikin sanyin ta haɗe da tattausan lafazi ta ce, "Dan Allah yallaɓai ka rufa min asiri, kuma ai zancen bani haƙuri ma bai taso ba saboda ma ba wani laifi kai min ba." Murmushi yayi ya ce, "Shikenan tunda kin ce haka." Daga haka yayi shiru, dama can ya gaji da surutu saboda har kanshi ma ciwo yake masa. Saboda shi har shi kanshi ma yana mamakin yadda ya ɓarke baki yana ta zuba surutu a gabanta. Kamar wani Sadiq na Majawan ya kama littafi na 'yan nanaye yana karantawa. Duka duka a nan gurin zan dakata. Amma kamun nan fa ku tsaya ku ji adireshin ku mutanen Katsina. Amma fa local government na ƙaramar hukumar Ɗandume. Haka ne in ban manta ba ko? Da ma duk wanda suke ziyartar wannan wuri, ku tsaya ku ji adireshin ku, da ma kuma mutanen wasu yanki na Abuja. To, ku yi haƙuri fa, kasancewar zan ba da adireshi a wannan wuri kuma labarin ma na iyayena ne, bai kamata sai an dinga surutu ba. Kamun nan ma na karanta sanda suka ce min ba sa son wannan surutun nawa, in kulle baki na, an ja baki na in surutu. Wani lokacin ne kuma kawai sai dinga tsintan kaina ina surutu kawai kamar an kunna ni. Dama an kun ji ba na surutu to wannan ba ta kusa da ni, amma in dai tana kusa da ni daga zaran Yakura ta zo ana yi. Ko da yake ma yanzu kama an naɗe ta, an ɗaure ta da jijiyoyinta, can ki je ki ta mulki. Kin ji ba honorable, a je can a ta mulki. Allah ya sa mulki ya je ya ɗauke ta, ki je can ki ta hidima da mutanen Yobe.
Ko ba gaskiya ba mutanen jihar Yobe? Ai Baba Dala Mala Buni ya mana daidai da ya baki ofis a ƙaramar hukumar ku, shikenan ya raba mu. Dama can ke kike sa ni surutu, mutane ma sun gane ke kike saka ni surutu, ko na zauna ba zan yi magana ba sai ki dinga saka ni surutu. Banzu ai sun kalla ko tun daga wannan dattijon ya ɗauke ki ya je baki ofishi, shikenan ya raba mu. Ki je can ki ƙarata da matan garin ku su tafi su je ku ta surutun ku a can, su ta zuwa suna kawo miki ƙorafe-ƙorafen su a ofishinki, babu ruwana. Yau wato mutanen jihar Katsina, kamar yadda na faɗa muku, especially ma mutanen ƙaramar hukumar nan ta mutanen garin Mahuta da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, jihar Katsina, ga adireshin ku kamar haka. Adireshin ku shine kamar haka. Shagon Nasir Gizaki, ƙofar gidan Maƙera, kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala da ke garin Mahuta, jihar Katsina, ƙaramar hukumar Ɗandume. Kada ku manta, wannan adireshi da na baku za ku samu littattafai ko ma wasu iri ne insha Allah, musamman ma namu mu da muke karantawa kuke sauraron mu kullum da koyaushe. Za ku ma iya tura duk wasu abubuwa da suka shafi nau'ikan fina-finai ko kuma waƙoƙi ko wa'azuzzuka ko yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk abin da suka shafi abubuwan da suka shafi kayayyakin waya, za ku iya samu a wannan adireshi da na baku, shagon Nasir Gizagi, ƙofar gidan Maƙera, kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala da ke cikin garin Mahuta a ƙaramar hukumar Ɗandume, jihar Katsina. Allah Ubangiji ya ba ku ikon halartar wannan wuri domin samun littattafanmu. Kamar yadda na sanar da ku, adireshin suna da yawa waɗanda suke nan a ƙasa, saboda tabbatar da shin shagon zai kasance kullum da koyaushe ana buɗewa, saboda ƙorafe-ƙorafe da yawa wasu a adireshi da nake baku ku je ku nemi littattafai ba kwa samu. Kamar kuma yadda nake sanar da ku kullum da koyaushe kuma kuke kawo ƙorafe-ƙorafen ku, mutane da dama da suke sauran jihohi, ba zai taɓa yiwuwa ko ina da ko ina ku samu adireshi ba sai in ku ne da kanku kuka ga za ku yi hakan. Ta yaya za ku yi ku yi haka? Na san shine kullum tambayar ku ko? To shine ku da karan kanku za ku ware wani wuri, wani ɓangare da kuka kalla ya fi muku inda kuke zuwa domin samun fina-finai da ma littattafai da ma duk abin da kuke nema, to nan ne za ku iya samu ku mallake shi a mazaunin adireshin ku da ku da karan kanku. Ba ni ne nake nema muku adireshin ba. Duk wanda kuka ji an ambaci adireshin shi, ku da karan kanku 'yan wuraren ku ne kuke neman adireshin ku da kanku, sai ku samu wanda yake gurin sai ku yi magana da shi, sai zamto adireshin ku da za a dinga tura muku littattafai, saboda ku ma bayan Allah ne waɗanda ba kwa da yadda za ku yi ku hau YouTube ku cire, ko da ma kuna da yadda za ku yi ku hau YouTube, wataƙila ba kullum da koyaushe za ku iya samun daman da za ku rinƙa hawa ba, kasancewar yanayin zamani da muke ciki. Saboda haka kun ga in kun yi haka shi zai wakilce ku ya dinga sauke muku, ana tura masa dama shi karan kansa YouTube ɗin ma ba ko da yaushe ne muke ɗaura littattafan a wurin ba, har sai ma sun daɗe da an sake su through WhatsApp. Kamar yadda na sanar da ku, group ɗin mu da masoyan mu su ne mutanen da suke fara sauraron littafin da na karanta ni. A duk lokacin da na karanta littafi, duk wanda suke cikin mu da masoyan mu su ne na farkon saurara before kowa. Saboda haka wannan adireshi da na baku shine adireshin ku da za ku samu mutanen Mahuta da ke jihar Katsina, ƙaramar hukumar Ɗandume. Ku yi haƙuri sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na san labarin nan ya fara shigo da wani abu ko in ce wani salo, kuma akwai lauje cikin ƙwarya ga dukkan alamu. Saboda haka mu je don sanin menene zai faru, ga barista ga kuma lauje cikin ƙwarya, sai mu ga me zai faru.